Mu ba tsoro muke a kashe mu ba, kuma ba tsoro muke wai a kama mu ba. In dai gaskiya ta zo kawai sai mun faɗe ta. Abin da aka yi wa malam kwata-kwata ba daidai ba ne ba wallahi. Ba zai yi a ce saboda mutum ya fito ya faɗi gaskiya ba, abin da ba wai ƙirƙira ya ba, abin da ya faru ya faɗa, wai a ce wai za a dakatar da shi saboda wannan gaskiyar da ya faɗa. To wannan lokacin ya wuce da za a ce wai kana ganin wai gaskiya ka ƙi faɗanta, wannan lokacin ya wuce. Wallahi ko kashe mu za a yi, ko a lokacin sojoji muka zo, lokacin da ake cewa wai kana ganin gaskiya baka isa ka faɗe ta ba, wallahi sai mun faɗe ta, dai a kashe mu. Kisa ba tsoron ta muke ji ba, mu ba tsoro muke a ɗaure mu ba. Yauwa, kuma duk abin da ya kama mu faɗa na gaskiya dole za mu fito za mu faɗa, saboda me? An ba mu 'yancin mu fito mu faɗi gaskiya, komai ɗacin ta mu fito mu faɗa. Ai ba mu, ai mu muka yi zaɓen, mu muka zaɓi shugabannin da suke kan mulki. So da haka malam abin da aka yi ba a kyauta ba, kuma gaskiya ce sai an faɗa. Ana kashe mu, ana kashe mu, ku fito ku ɗau mataki. Idan ba haka ba za mu yi ta faɗa, za mu yi ta faɗa har iya ƙarshen rayuwar mu. Kuma ba tsoro muke kawai saboda malami ya fito ya faɗi gaskiya kawai shikenan sai a ce wai an dakatar da shi saboda rashin imani da rashin adalci. Mu ba tsoro muke yi ba wallahi Allah. Har wani mara kunya wai ya fito yana cewa wai an yi an yi ya daina faɗa, ya ƙi daina faɗa. Ba a daina ɗaukar rayukan mu ba, ba a gaji da ɗaukar rayukan 'yan uwanmu ba, sai mu ne za mu gaji da faɗa. Marasa mutunci, marasa tsoron Allah, waɗanda ba Allah a gabansu, waɗanda duniya ne kawai a gabansu, marasa mutunci, mushrikai. Majoratin 'yan siyasan nan mushrikai ne. Duk wanda yake da alhakin korar wannan bawan Allah, in Allah yadda sai Allah ya ɗora masa cutar da bai san meye maganin ta ba. Allah yadda ba zai mutu ba sai ya gan shi da wata cuta wadda bai san yadda zai yi da ita ba. Marasa tsoron Allah kawai, marasa mutunci. Kuma ba za mu daina faɗa ba in dai ba a daina ɗaukar rayukanmu ba. Ba tsoron wani muke ji ba mu. Magana mun fara kenan har izuwa lokacin da za a yi adalci. Yauwa, in dai ba a yi adalci ba, ba za mu taɓa daina wannan maganar ba. Abin da aka yi wa wannan bawan Allah, abin da aka yi wa wannan malamin, mugunta ce, mugunta ce ta zahiri, kuma yanzu an daina yin wannan abin a yi shiru. Da mutanen da an yi musu irin wannan mulkin mallakan sun yi shiru, amma a yanzu ba isa da irinmu a yi wannan abin mu yi shiru ba. Mun dinga magana kenan har sai sanda aka zo aka kafa adalci. Abin da aka yi wannan bawan Allah zalunci ne, kuma duk wanda yake da alhakin wannan abin, in Allah ya sai Allah ya dora mai cutar da bai san maganin ta ba. Kuma ina kira ga Arewa TikTokers gaba ɗaya, ku fito ku dame su akan wannan maganar. Ba sa so su, sun fi so kawai duk abin da suka yi kawai a yi shiru. To mu kuma ba za mu yi shirin ba da irinmu, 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 irinmu suna nan da yawa. Ba za mu yi shiru ba, mu fito mu ta magana, duk maganar ta ishe su. Yauwa, wannan abin da aka yi wa malam ba a yi adalci ba, marasa.